Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutum da ƙaddararsa, kashi na 31. Ina son tuwon, amma haka na miƙe tsohuwa ne na Raihan tsiyar ta hana ni ci. Ita kuma ganin ya Sadauki ta ce min bari ta je ta dawo, na ce mata to, zo mu je, abin da ya ce min kenan bayan fitar ta. Na miƙe ina yane jikina da mayafi da ya shiga da kayan. Kai ma ba za ka bari ta ci tuwon ba ne? Ya lumshe idon sai ya buɗe ta ce miki za ta ci ne? Shi ma ya tambayi ta, ya yi gaba na bisa a baya, sai ya tsaya muka jera. Ashe a cikin gidan akwai wani wadataccen fili, a nan ne za a gabatar da dinner. Kwai da ƙwarƙwatar kowa ya sha kwalliya sai hasken waya ke tashi. Ana kashe selfie ga decoration da aka yi ma wurin ya ƙayatar ba magana. Kallo ɗaya na yi wa inda baba da mama da mami da daɗi ke zaune na sunkuyar da kai. Muka zauna aka so mu gabatar da shirye-shirye, nan ɗin ma abokan wasansa zuwa suka yi ta yi suka samu gaba. Mami daga ita sai yayarta su kaɗai ne mata a cikin family ɗinsu, sauran duk maza ne, ita ma yayar mamin dan cikin gidan take aure, shi ya sanya take cikin gidan. Na zauna wurin har na gaji da zama sai muskuce muskuce nake yi, shi kuma ba abin da yake sai ƙoƙarin ganin na ci abubuwan da aka tara gaban mu. Na ce ni tuwon nan kawai nake so. Daga gama faɗin hannuna kawai ya kama muka bar wurin. Zuwa wurin nan ne, na yi mamakin ganin ta ido biyu, tana kishingiɗe dafe da rediyo saitin kunnenta tana saurare. Ta tashi zaune, har kun tashi abin naku kenan? Ya girgiza kai. Mu dai mun tashi, tuwonki zaki san mana. Ta nuna wata wama gashi can, ya janyo ya buɗe har lokacin da ya cire shi a leda yana turare. Ya zuba miya sai ya turo gabana, na yaye mayafina. Sai na sauka ƙasa kan tattausan kafet ɗin tsakar ɗakin. Na sanya hannuna na yanko tuwon na fara ci. Dama ba kai zaka ci ba? Ta tambaya tana komawa ta kishingiɗa. Gimbiya za ta ci. Ta ce iye, me ka ce? Ya ce gimbiyar ku. Na ce za ta ci. Ta ce ka canza kenan. Ya ce kina amsa sunan gimbiya ta ne kafin ta zo aiko? Ta riƙe baki, ai shi kenan. Laifina ne da na baka tuwon nawa. Idan kin gama akwai hura da aka shigo min da ita, ki ɗauko ki sha. Ya miƙe zuwa wurin firij ya buɗe ya tsiyayo hurar ya ajiye gabana. Ta miƙe. Ni kan bari in je in kwanta. Ya ce baki ji banan ne. Ta waiwayo, menene? Wancan ɗakin naki zaki ba mu aro. Ta dubi ɗakin da ke duban na barcinta, wannan ɗakin da ba komai a ciki. Ya ce ke dai ki ara mana. Ta wuce ciki tana cewa gashi nan. Ya tashi ya fita, ya dawo ne ina kurɓar hurar dan na gama cin tuwon har na wanke hannu. Wani matashi na biye da shi da katifa sabuwa har da ledarta, ya nuna masa ɗakin ya shigar da ita. Ya fito ya karɓi ledar da ya Safwan ya shigo da ita, ya koma ɗakin. Yana fitowa yi mana sai da safe. Tashi mu je, ya bani umarni na ɗauke kayan abincin. Na shigar da su kicin ɗinta sai na fito na shiga ɗakin. Ba komai sai katifar da zanin gado da aka shimfiɗa. Na zauna bakin katifar ina jiran shigowarsa. Ya shigo da kaya a hannu. Na ce za ni wurin su mami in ɗauko riga. Ya girgiza kai. Sa wannan kawai. Ya miƙo min jallabiyar hannunsa. Na tuɓe rigata na sanya jallabiyar bayan yawa da ta yi min, ta shanye min har ƙafata. Na kwanta kan katifar don ba abin da nake so irin kwanciyar. Ya tuɓe nashi kayan ya zama daga shi sai boxers da farar singlet. Ya kwanta kusa da ni ya jawo ni jikinsa a hankali. Ya zare min jallabiyar ya matse ni jikinsa yana fitar da ajiyar zuciya. Sai kuma ya sassauta riƙon yana ɗago ni. Wace irin zufa kike yi haka? Na ce zafi nake ji. Ya mayar da ni ya kwantar sai ya miƙe ya zura jallabiyar. Ya fita na bi shi da ido har ya fita na rufe idona. Shigowar shi ta sa na buɗe idona yana ɗauke da stand fan da yake gidan sola ce. Ya kunna ya sanya ta seti na. Wata ajiyar zuciya ta ƙwace min yayin da na ji iska ta ratsa ni. Da asuba da ƙyar ya samu na tashi na yi sallah. Dan bai bari na yi bacci da wuri ba. Ina yi kuma na koma na kwanta cikin barcin na ji yana taɓa ni. Ki tashi ni zan tafi. Na buɗe ido na ganin shi cikin shiri yana sanya safa. Ya sa na tashi zaune. Ina za ka? Na tambaye shi. Gida za ni. Na roƙi mami ta bari in tafi da ke ta ce a'a. Na tura baki. Saboda Allah bikin fa bai ƙare ba. Wurin ku mata ba, ni saboda ke ma na kwana da na juya tun jiya. Na ji ajiyar zuciya ina sauka daga katifar. Na yaye malum-malum ɗinsa da ya haɗe da ya naɗe ni da ita. Rigata na ɗauko na sanya na rufe jikina da mayafi. Sai na ninke mishi malum-malum ɗin na ce ya za a yi da ita. Ya ce wanda ya kawo katifa jiya zai zo sai ki bashi har da 'yar cikin da wandon. Ya fita na bi shi a baya. Nene ta fito tana zaune a falon muka gaishe ta, ya ajiye kuɗi a gabanta wai ta sayi goro. Ya yi mata sallama muka fita da muka iso faɗin baba, ya ɗan tsaya yana duban wurin ba zan iya shigar mishi yanzu da sassafen nan ba. Kin san yanzu surukuta nake yi da shi, kunyar shi sosai nake ji. Na yi murmushi muka wuce fat ɗin su mami. Dadi ne kaɗai zaune a falo, ni na zauna na gaishe sa, sai shi yana daga tsayen ya gaida sa. Ya ce ma daɗin zai wuce. Dadi ya dubi agogo tun yanzu kenan? To Allah ya kiyaye hanya. Mu sai an jima insha Allah. Ya ce amin daɗi, mami na fa. Wayar sai ya janyo ya kira ta sai ga ta ta fito cikin lulluɓi. Muka gaishe ta ya mata sallama yana juyawa na miƙe na bisa. Mami ma ta biyo mu zuwa ƙofar fat ɗin. Ya dube ta.
Tunda kin ƙi in tafi da ita mami, ki kula da ita, ba ta son cin abinci. Duk jiya bata ci abinci ba, sai da aka kusa tashi dinner ta ci tuwo wurin nan ne. Wani irin kallo ta yi mashi, zan gamu da kai Sadauki idan baka bar yi min rashin kunya kan Bilkisu ba. Bilkisun nan wai taka ce ko tawa? Cikin rage murya ya ce tawa ce mami na. Ya taka da sauri ya bar wurin. Duk da kunyar da nake ciki sai da na bi bayansa. Sai da ya zauna a mota bai rufe ƙofar ba, kafarsa ɗaya na waje. Ya dube ni ina tsaye jikin murfin. Sai kun dawo ko? Ki kula da kanki, ki riƙa cin abinci. Na ɗaga mishi kai ya ciro kuɗi ya miƙo min, na amsa haɗe da godiya. Ya kamo murfin sai na matsa ina masa addu'ar Allah ya kai shi lafiya. Ya ja motar sai da ya fita gidan na koma ciki. Fat ɗin baba na shiga na yi sallama, mama da ke cikin kicin ta amsa. Na isa can ina gaishe ta. Na taya ta aikin da take yi har muka kammala. Sai dai tun fara aikin na fara jera atishawa, alamar mura ta ziyarce ni. Ban yi mamakin hakan ba, dan da asuba da muka tashi muna son yin wanka cewa yi in shiga cikin kicin ɗin nan ne ko zan samu yadda zan dafa ruwa, na ƙiya. Daga zuwa gidan mutane a jini na shige musu kicin, kawai sai na yi da ruwan sanyi kamar yadda ya yi. Ina jera abincin a falo baba ya fito na gaishe sa. Na gama jera mashi sai na zauna kusa kan kafet, yana karinsa yana min hira da rabin ta nasiha ce da tambaya cikin hikima ta mu zauna lafiya, ban da wata matsala da ita. Har yake gaya min Daddy ya yi mashi zancen tarewa ta nan da wata ɗaya, da haka duka ‘yan uwana za su halarta. Gwaggo Maryama ma ya kira ta ya gaya mata, ni dai ina sauraron sa. Har mama ta kira ni na iske ta cikin kicin ɗin. Abin karyawa ta ta gabatar min, na zauna na ci ana. Da na gama na fito da baba ya fita sai na gyara mata wurin muna firar su Zainab da ita. Wurin mami na koma na yi wanka na shirya cikin atamfa muka fita tare da mami. Sassan yayarta wadda ke aurarwa. Da muka zauna aka yi azahar sai da za a tafi gidan amaran Raihan ta zo muka tafi tare. Da aka gama buɗar kai muka dawo kuma. Baba da Daddy dukkansu sun wuce, mama sai gobe baba ya bata kuɗi ta bani kamar yadda Daddy ya ba mami ta bani. Abinci kawai na ci gurin Raihan na koma wurin mami sai ga kiran Gwaggo Maryama ya shigo. Daga gaishe ta da na yi da na fahimci cikin farin ciki take ce min, ke kan Bilkisu sai san barka, Allah ya miki sakayya kan wahalar ki ta baya. Wannan irin miji da Allah ya baki na nuna masa'a, yau da ya zo kin ga yadda ake tambayar daga ina na yi baƙo. Ji ne kaina ya kulle da zancen da take yi. Zuwa yayi gwaggo? I mana, ya zo ya gaishe mu, ya baibaye mu da ɗimbin alhairai, don haka na kira ki. Idan ya dawo godiya sosai zaki masa. Na ce to gwaggo. Ni ma ina nan ina haɗa ɗan abin da za mu fita kunya. Alhaji Kabiru ya ce ba sai na yi komai ba zai miki komai, amma ba za a yi haka ba, ko kuɗi ne dole za a bashi. Ni dai na ce kawai. Har ta gama gaya min abin da za ta gaya min muka yi sallama. Ina kallon cikina da riga mai girma kawai zan sanya in ɓoye sa saboda fitowar shi da ta hana ya ɓoye. Ake maganar biki kafin su tashi bikin ban san irin girman da zai yi ba. Ina cikin tunanin mami ta kawo min gasasshen naman rago da madara mai sanyi sosai na ci na sha madarar nan. Na nemi wurin kwanciya sai dai murar ta uzura min ta hana ni samun barci mai daɗi. Da safe da na tashi muryata ta dashi, mami ta ce in shirya a kai ni asibiti. Cikin matasan gidan ta sanya mutum biyu suka yi min rakiya. Magunguna aka haɗo ni da su muka dawo na sha magungunan nan na kwanta. Barci na ta yi ba ji ba gani. Wai auren kurma da makaho kenan, har sai da mami ta ce wannan barcin na lafiya ne? Na tashi ana kiraye-kirayen sallar la'asar. Na dubi fuskata a madubin da ke ɗakin duk ta kumbura sai dai na ji sauƙin ciwon kan da na kwana da shi. Na yi wanka da ruwa mai ɗumi na fito na murza mai da hoda. Na sanya riga ta wani yadi mai laushi na yane kaina da mayafinta sai na ɗauki wayata na fito. Mami ta sanya an jera min abin da zan ci har da farfesun bindinsa mai ɗan yaji da na ji daɗin cinsa sosai. Sai sannan ma na duba wayata da tun safe ban duba ba saboda daɗin da ba na ji. Miss call ko ne rututu daga ya Safwan da ya kira a mabambanta lokuta tun daga safe har zuwa yanzu. Abin da ya ban mamaki har da kiran Daddy. Kiran Daddyn na fara bi bayan gaisuwa da tambayar yadda ya isa. Jikina ya tambaye ni kafin mu gama kiran ya Safwan ya shigo. Muna yin sallama na ɗaga jikina ya fara tambaya ta. Na ce na ji sauƙi. Jama'ar gidan suka yi ta shigowa gaishe ni har da tsohuwa nan ne da ta iso tana dogara sandarta. Washe gari maimakon ziyara da mami ta ce za mu kai gidan yayanta da shi ya fita daga gidan. Shirin tafiya muka fara saboda wayar da ta samu daga Daddy ya ce mu dawo gobe. Ita kuma ta ce shirin ya Safwan ne shi zai sa Daddy ya hana satin da ta yi niyya za mu yi. Mun sha tsaraba daga jama'ar gidan muka kama hanyar ba mu fita da wuri ba, don haka sai yamma muka isa. Da daddare kuma da ya Safwan ya zo ya ɗauke ni muka je asibiti aka ƙara duba ni. Mami dai tun da muka dawo ta fara shirin bikin tarewa ta wanda na ga biki sosai take niyyar yi. Kullum ba ka rasa manyan ƙawayenta da suke shirin tare. Ginin gida ya kammala, Daddy ya ce zai shirya min wuri, baba kuma ya dage shi ma sai ya yi nasa. Ƙarshe dai baba ya shirya min two bedroom flat Two bedroom flat, Daddy ma ya shirya min ɗayan. Shi kuma oga ya shirya main falo da nashi two two bedroom ɗin. Mama da matan ƙannen baba sun zo sun shirya kicin. Na Daddy kuma ƙawayen mami ne suka jagoranci komai. Ranar da aka kawo invitation card, mami ta kira ni ina ɗaki. Na fito na same ta tare da ya Safwan da ban san sa'ad da ya shigo ba. Kusa da ita na zauna a three seater, na kai hannu na ɗauko card ɗin ɗaya da ban san ko na menene ba. Sai dai dubawar farko na yi saurin mayarwa na aje. "Ki diba ki raba wa ƙawayenki ko?" Mami ta ce. Maimakon in yadda ta ce ɗin, hawaye na kama ta zuba min ido. Cikin nazarin abin da zai sanya ni kuka. Shi ya Safwan da ke danna wayarsa ko ɗagowa bai ba. Har mami ta ƙara ta tambayar ta ta miƙe don amsa kiran waya da aka yi mata. Ya bi ta da kallo sai da ta shige ya taso ya tsaya kaina. Har ya miƙo hannu zai taɓa ni sai kuma ya mari aljihu. "Kukan me kike yi?" Ya tambaye ni. Cikin kwanciyar hankali kamar ina jira na ce, "Ni mutanen da za su zo sai su gani da ƙaton ciki, ni ba na son bikin tarewar." Bai ce min komai ba, inda ya taso ya koma ya zauna har mami ta dawo. Daga ba ta son taron bikin a bar shi kawai mami na. Ta ce, "Saboda me ba ta so?" Ya yi shiru kamar ba zai magana ba sai da ya ga ta tashi za ta yi tafiyarta. Ya ce, "Please mami na." Kallon shi kawai ta juya ta yi tafiyarta. Na san ba ta yarda ba ta yarda ba ta yarda ba kenan. Sai na ci gaba da kukana kafin na miƙe na koma ɗaki. Kwanciya na na rufe ido, ban ji motsin shigowarsa ba sai ƙamshin turarensa na ji. Ban buɗe ido ba sai da ya riƙe hannuna. "Ki yi haƙuri." Abin da ya ce min kenan, "Kar ki ƙara kuka." Na ɗaga mashi kai. Ya ɗan jima a ɗakin da ba gwanin doguwar magana ba ne. Shiru muka zauna har ya ƙara bani haƙuri ya tafi. Na daɗe kwance ina juye-juye ina hango yadda bikin zai kasance ina ɗauke da ƙaton ciki. Ranar ina kwance a ɗaki cin abinci kawai ke fitar da ni. Washe gari kuma ina shirin makaranta kiran ya Safwan ya shigo wayata. "In kin shirya ina jiran ki." Abin da ya ce kenan ya katse kiran. Na gyara zaman dogon hijab ɗin da na ɗora saman riga da zane na atamfa da ke jikina na fita. A ɗakin ta na samu mami na yi mata sallama. Na bar gidan ina tunanin ko ina ya Safwan ɗin yake, sai na hango motarsa ɗan nesa kaɗan da gidan. Na nufi wurin sai da na shiga na zauna na ce mishi, "Ina kwana?" Bai dubi inda nake ba ya ce, "Ya kika kwana?" Na ce, "Lafiya lau." Ya tashi motar ya harba titi. Sai da ya tsaye da motar zan sauka ya ciro waɗannan invitation card ɗin masu yawa ya ajiye kan cinyata. "Ki raba wa ƙawayenki da abokan karatunki, ki yi haƙuri, kar ki sake kuka, ki yadda take so." Ɗaga mishi kai na ya ɗora min kuɗi saman katunan nan. Na ce na gode, na buɗe ƙofar na fita. Na yi rabon katin ne ta hannun abokiyar karatu na Rukayya Babangida. Mami ta haɗa ni da manyan mata masu gyaran jiki, sun yi min irin gyaran da ya dace da yanayin da nake ciki. Sun kuma yi min lecture ta zamantakewa da yadda zan gyara kaina. Ɗinkuna na musamman mami ta yi min tun saura kwanaki 2 'yan safana suka cika gidan. 'Yan Kaduna ma haka, mama da yaranta duka sun zo har Zainab bincike. An ce maman Ahmad ta dawo, matan ƙannen baba su biyu ne suka zo. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama Muhibba nake muku fatan alkhairi.